Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke gani a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Yau a Taskata Idon Mikiya da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da kuma Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. A Taskata Idon Mikiya a yau za mu duba wata badakala da hukumar nan ta kula da dukiyar albarkatun mai ta ƙasa, wato NEITI, ta bankaɗo cewa hukumomi ko kamfanoni na gwamnatin tarayyar Najeriya sun yi wandaƙa da sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma da na farko da ya zarce naira miliyan 69,000 da dola Amurka miliyan 5,000 da miliyan 300, abin da suke cewar dole ne a gudanar da cikakken bincike domin a gano guraren da waɗannan kuɗin suka salwanta domin a dawo Najeriya da kuɗaɗenta. Shi menene kuma ya kawo ni kace na ce dangane da kujerar Safeto Janar na 'yan sandan Najeriya da Muhammad Adamu yake riƙe da ita, wanda a kwanakin baya aka karawa wa'adi na wata 3, amma yanzu kuma kotuna suke ba da rahoton cewar shugaba Buhari da ministansa na shari'a na ƙasa suna bayanin cewa shina da damar riƙe wannan mukamin har na shekara 4, wato har zuwa shekara ta 2023 ko ma 24. Matsalolin tsaro na kuma ƙara kunno kai a wasu yankuna na arewa maso gabas ta Najeriya, musamman jihar Yobe, inda aka ga da matsalar nan ta ɗan fara sauƙi, amma yanzu kuma an ci gaba da kai hare-hare da yi wa al'umma ta annaki, a daidai wani lokacin da kuma aka yi wa Dr. Jibrin Mai Gwari, wato sarkin yankin Birnin Gwari, kwanton ɓauna irin wannan da aka yi ma waɗansu sarakuna a arewacin Najeriya, amma dai aka sha da ƙyar. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a Taskata Idon Mikiya a yau. A ciki za mu leƙa sha'anin kiwon lafiya domin mu ga wainar da ake kitsawa akan ƙasashe guda 18 da aka ce yanzu su ma sun janye yi wa ƙasashensu allurar coronavirus. Malam Nasiru, ka karanta wannan labarin da hukumar nan ta NEITI, wadda ke kula da dukiyar albarkatun ƙasa ta Najeriya, musamman ɓangaren man fetur, ta fitar da shi na cewa ta gano bisa ga wani ƙididdiga da zurfin bincike da ta gabatar cewa akwai zunzurutun kuɗaɗe naira miliyan 69,000 da suka yi ɓatan kai, da kuma wata dala Amurka miliyan 5,000 da miliyan 300 da su ma ba a san inda suka salwanta ba. Irin waɗannan bayanan da muke gani suna fitowa daga kafofin bincike-bincike, ai suna da tada hankali in ka dubi ƙasar Najeriya da kukan da take yi na talauci ko wato kariyar arziki a sanadiyar shiga corona ko kuma matsaloli na arziki na ƙasa da ƙasa.
Umaru, ita wannan hukuma da aka kafa ta a 2007, wato an yi ta ne domin ƙwaƙulo irin waɗannan haraje-harajen. Bayan kuɗin da ake samu wajen haƙo mai da sai da shi, akwai kuɗaɗe, akwai haraji iri-iri da ake fitarwa a wannan ɓangaren na mai da gas. Kuma a ce irin waɗannan kuɗaɗe biliyan 69 na naira da kuma abin tashin hankali biliyan 5 har da miliyan 300, wanda idan ka auna shi ya zama wajen ya fi tiriliyan. Bahaushe sai dai a ce masa malala gashin tinkiya. Su ne fa irin kuɗaɗen da ba a bi a karɓo na irin waɗannan haraje-harajen a gurin waɗannan mutanen, wanda idan ka dubi kasafin kuɗin Najeriya kaf, za ka ga cewa ba ƙaramin giɓi rashin karɓar waɗannan kuɗaɗen zai wa harajin, zai wa ita kasafin kuɗi na Najeriya ba.
To kuwa kaga ya kamata a tashi a mai da ƙaimi wajen tabbatar da cewa an karɓo irin waɗannan kuɗaɗe, saboda babu inda ake samun kuɗi, ƙazaman kuɗi kamar fannin nan na man fetur. Ko bai kamata a ce ba wato ba da ƙarfi wajen ƙwaƙulo duk wata dala da duk wata naira da ya kamata a ƙwaƙulo a saka ta, saboda na ɗaya dai zai taimaka wajen kasafin kuɗi. Na biyu, su kansu al'ummomin wuraren nan da ake wannan kwakwale-kwakwalen mai mutane ne waɗanda duk abin da aka ba su baya isassu. To amma bai kamata in ba a ba su ba kuma a ce wasu Turawa masu jajayen kunne ko kuma wasu 'yan Najeriya da suke da wato hannu da shuni za su riƙa kwashe irin waɗannan kuɗaɗe maimakon a saka su a kwatsa ayyuka na ci gaba ga al'ummomin Najeriya.
Amma Muhammad Ai Usman, wato in ka dubi maganar haraji, dama ta nan ne aka yi wa Najeriya kwangi, ake wa Najeriya rashin mutunci na zambatarta, domin haraji da dama da ya kamata a baiwa Najeriya, ba ma wannan karon ba, a lokutan baya ma ana ganin ana rage harajin nan, amma ba a wannan sai da haɗin kan waɗansu maras kisi 'yan Najeriya, jami'an gwamnati. Idan hukumar NEITI ta fito da wannan bayanan, ba za ta hito shi ba da ka, dole sai ta bi waɗansu takardu da wata ƙididdiga da ke nuna cewa a zahiri waɗannan harajin Najeriya ba a bata su ba. Kuma ba shi ne karo na farko da suke maganar irin kwangin da ake wa Najeriya ba. Hasali ma a shekarun baya mun ji irin wannan wato ɓoye haraji ko kuma rage harajin da ake zargin ana haɗa baki da ma'aikatan gwamnatin Najeriya domin a yi wa Najeriya zamba. Amma kamar da Malam Nasiru ya ce, yawan kuɗaɗen nan fa ya zarce hankali.
To da farko dai Umar, kan mu manta cewa cin hanci da rashawa da badakala da harka ta shafaffu a mai wato ya daɗe a Najeriya. Sannan kuma tushen matsalar Najeriya ma gabaki ɗaya, in ka duba a shekaru aru aru, ka duba tarihi, wato rugurgujewa tsarin rashin biyan haraji yana daga cikin abin da ya kawo hatta batun rashin tsaro da ake fama da shi a yanzu. Domin kaga watsar da makiyaya misali da aka yi, ai a lokacin da ake biyan jangali makiyayi yana iya bugun ƙirji ya kai wa gwamnati kukansa. Sannan kuma wannan hukuma da aka kafa ta a 2007 misali, ai ba a kafa ta ba sai ba an yi badakala ta kusan shekara 40 a wannan ɓangare na mai kafin wannan lokaci. Illa ce ta kawo haka aka kafa wannan hukuma. Sannan kuma kada ka manta cewa bayan kafa ta zuwa wannan lokacin Obasanjo ne, abin da ya biyo baya akwai cin hanci da rashawa, akwai kuma a shafafu da mai, wanda ko da an kafa ta misali, an yi taro aka fitar da jawabin bayan taro cewa aka kafa ta, an kafa ta, bata cika tasiri ba. Saboda bai saboda 'yan Najeriya wanda suka shiga gwamnati sun shakaru kuɗin da gwamnatin ba ta da su, Umaru. To a cikin irin wannan yanzu, wannan kamar so mu taɓa ne kuma kukan kurciya ne. Idan za a dawo batun harajin nan da kake magana a kai, a ce an gyara wannan tsari, wannan fuska ta haraji, Umaru, an dawo da wato komai kan hanya, wato arziki Najeriya za ta zama tana daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasashe arziki a duniya. Sannan za a samu doka, za a samu oda. Amma idan aka tafi a cikin irin wannan, kamar yadda rahoton nan suke fitowa, ake shakulatin bangaro da su a fuskoki daban-daban, abin har ya kai fuskar tsaro, Umar, aka ci gaba da tafiya a haka, ina tabbatar maka wato shine ma kusan za a ce ummul aba'isin abin da kake magana yanzu na cewa ƙasar ta shiga wato kusan babu komai a cikin lalilata, ana kuka. Sannan a cikin wannan kuka kuma irin wayannan wato rahotanni masu tada hankali na bakar sata suke fitowa. Don haka dole ne gwamnati ta yunkura ta motsa, domin idan ƙasar ba ta tafi a haka, Umaru, za a wayi gari kusan ba a san abin da zai biyo baya ba.
Amma akwai rahotanni da suka fito irin waɗannan na NEITI, Muhammad A. Usman, da ba a ga irin matakin da gwamnati ta ɗauka na bin kadi da tabbatar da an binciko waɗanda suka yi wannan badakalar domin a dawo Najeriya da kuɗinta, kuma su a musu hukunci domin wasu irinsu kada su sake wa Najeriya kwange, ko a gano waɗanda ake zargin an haɗa baki da su 'yan Najeriya, jami'an gwamnati waɗanda ke da hakkin tabbatar da sun an so harajin nan amma ba su an so ba.
To Umar, ai ga abin da rashin wato ɗauka irin wannan rahotanni a la'akari da su ya haddasa. Misali yanzu kaga Ngozi Okonjo-Iweala, ita ce shugabar wato ƙungiyar, babbar ƙungiya ta wato kasuwanci ta duniya, ta zo abin da take kira kusan jan kunne take wa gwamnatin.
Kusan masana tattalin arziki abin da suke magana a kai kenan. Sannan ita kanta gwamnatin kuka take yi, biyan ma'aikata ya zama wani abu guda ɗaya, sannan ayyuka, manya-manyan ayyuka da ake so gwamnatin ta yi ba a yi su ba. To duk me ya kawo haka? Rashin la'akari da irin waɗannan rahotanni da ɗaukar mataki a kai. Kuma dole sai an karya abin da ake kira mafia cartel, wato cartel na 'yan mafia a ɓangaren wato ainihin wato wannan ɓangare na man fetur. Sannan kuma kar ka manta cewa akwai tsarin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tun farko ta so ta yi na cewa a karkata daga kan man fetur nan a dawo sauran mabunkura ƙasa irin su gwal da sauransu. Yanzu ka ga yadda Zamfara take cin wuta, wanda ana ganin ita ma ummul haba'isin abin da ya sa rigimar ta ci ta cinyewa gwal ne a shimfiɗe a wannan guri. To idan duk ba a dawo aka ɗauko batun haraji, aka dawo da talaka, aka ɗaure shi da jijiyar jikinsa ba, ina tabbatar maka ba za a samu zaman lafiya. Don abin da ya sa Ingila ta zauna lafiya a duniya, take da cikin ƙasashen da suke da tsaro a duniya, ba abin da Ingila ta kasa ta tsare irin haraji. Ko sarauniya ce ta ƙi biyan haraji, za a cire ta a ɗaure ta.
Mun gadi maganar kuɗaɗen nan da suka salwanta, naira miliyan 69,000 da dola Amurka miliyan 5,000 da wasu miliyan 300 a kai, ya nuna a zahiri cewa ire-iren wannan abun da ake wa Najeriya shi ya karya mata lagon tattalin arziki, ba ma ƙananan sace-sacen da barayin gwamnati ake zargin suna yi a cikin ƙasa ba ko?
Faruku, babu wani abu da ke sabo cikin badakalar nan da ake magana ta man fetur. Abubuwa ne waɗanda aka daɗe ana jin su. Hasali ma an gaya ma 'yan Najeriya cewa yana ɗaya daga cikin dalilai manya-manya na kawo canji a Najeriya. Shi yasa ma shugaba Buhari yana cin zaɓe ya ce shi ne ministan man fetur kuma shi ne shugaban ƙasa. Ya yi haka ne saboda ganin abubuwan da ke faruwa a wannan fanni na man fetur, domin a daidai lokacin da aka fara magana kamfen da zaɓe, a daidai wannan lokaci ne tsohon wato gwamnan babban banki na Najeriya kuma tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi ya gano wata badakala cewa akwai wasu kuɗaɗe har dala wato miliyan 25,000 waɗanda aka yi kwange ba a sa su cikin wato asusun man fetur ba, wanda ana ganin ga wannan lokaci shine dalilin da ya sa wannan gwamnati mai ci ta wannan lokaci ta yi ƙoƙarin cewa lallai ko sai ko ta cire shi. Lokacin da shugaba Buhari ya hau kuma ya ce shine shugaban ƙasa kuma shine ministan man fetur, ana sa ran nan zai fara bincikensa. To amma sai aka yi rashin sa'a, wato abubuwan da aka gaya ma 'yan ƙasa ba shi ba ne abubuwan da za a aiwatar. Har bisa ga yau ba mu san yadda aka yi da zancen wannan kuɗaɗen masu ɗimbin yawa miliyan 25,000 na dala ba, kuma ba a bincika ba, ba a yi ma kowa komai ba. Haka lokacin da shugaban ƙasa ya hau, a wannan hukuma ta sadarwa ta MTN ita ma ta yi zargin cewa ta ba wani jami'i na shugaban ƙasa kuɗaɗe har miliyan 500,000, amma kuma ba a binciki wannan abin ba har bisa ga yau. Aka zo aka sauke babban manajan wato samar da man fetur na ƙasa Andrews Yakubu, aka same shi da laifi har aka bankaɗo kuɗaɗe ma da a gidajensa na Kaduna wanda ake miliyoyin dalolin da ake zaton cewa na sata ne, kuma har yanzu ana kotu ba a yanke hukunci ba. Rashin hukunci, Faruku, tun da wannan gwamnatin ta haufa ba wanda aka hukunta. Kwanaki mun ji labari jirgi dankare da ɗanyen man fetur aka samu a gabar kogi ta China na Najeriya wanda aka ɗiba ba da izini ba, kuma aka tafi da shi ƙasashen waje domin a saida, kuma an saida wannan kuɗaɗen, gwamnati ta amshe, an saida kuɗaɗen, an saida wannan jirgin, ba a zo aka yi 'yan Najeriya bayanin to da aka saida ya aka yi da kuɗaɗen ba. Akwai zarge-zarge yadda ake sata kuɗaɗen man fetur a Najeriya. Na ɗaya, akwai zargin a ringizo wajen har yanzu gwamnati, kuma wannan gwamnatin ce ta faɗa da kanta cewa har bisa ga yau hukumar NNPC ba ta iya bayanin nawa ne ake haƙowa, ganga nawa ake haƙowa. Sai a haƙo ganga miliyan kaza, amma abu miliyan kaza ake faɗa, sai a yi ƙwange saboda su ke haƙowa, waɗanda ke sayarwa sai a zo a yi dabarbarin dabaruna a sace kuɗin. Ana saida wannan man fetur ɗin, kuɗaɗen da ake dawowa da su a sa asusun ƙasa, har yanzu hukumomi suna kukan cewa Ana kwange ba a mai da waɗannan kuɗaɗen, ba a sanya su cikin asusun ƙasa. Ana zargin wato yadda aka fitar da ɗanyen man fetur kuma ana baiwa wasu na fita wata hanyoyi wanda ba shine gwamnati ta tsara ba, kuma kuɗin nan ba su dawowa. Ana zargin tallafi na ƙarya da ake na man fetur kuma ana ware kuɗaɗe masu mugun yawa, su ma har yanzu ba a yi bincike ba. Wato daba-daba wannan ma'aikatar take da laifuka. Ina ganin idan gwamnatin Buhari da gaske take yi za ta yaƙi da cin hanci da rashawa, tun da shi ne ministan man fetur, ko dai ya garan bawul duk wanda ke wurin gaba ɗai, wato a sa tsintsiyar nan ta APC a share, a sake sabon zubi, a yi bincike na kwakwat a gane masu laifi domin a gyara wurin. Tun da shine ministan kuma shine shugaban ƙasa, ya tashi ya zama Buharin da 'yan Najeriya sun ka zaɓa, ya tashi ya zama namijin duniya mai mazurai, zaki ba zakin roba ba, zaki na ƙwarai wanda idan ya yi ƙugi duk wani mai mara gaskiya wato zai jijjiga. Domin yanzu in Buhari ya shekara mazurai, kusan kowa hankalin shi kwance, domin an san ba a hukunta kowa, ba a kama kowa, ba a komai, ana komai ba komai a cikin wannan gwamnati. Ya kamata ku duk da ma waɗannan da muke zargin suna hana shi, ya kamata su tausaya ma Najeriya. Kuɗaɗen nan sun yi yawa Faruku. Abubuwan da za su iya yi na canza rayuwar talakawan Najeriya suna da yawa. To ya kamata su tausaya, sun dai tara duk abin da ake tarawa, to su tausaya don Allah a maida waɗannan kuɗaɗen a yi ma jama'a aiki da su.
Amma kana ganin gane da suka yi zurfi da irin badakalar da ake zargin ana tafkawa a fadar gwamnati, saboda kamar suna yin abin suka ga dama don shugaba Buhari baya sa ido ko bai taka birki a kansu, in ba su ma ya canja ba ya kawo jajirtattu da za su aiwatar da manufofinsu, anya za a yi nasarar kwato ko dawa da irin waɗannan kuɗaɗe da aka yi sama da faɗi da su, kuma a hana ci gaba da irin wannan badakalar ta hanyar hukunta waɗanda duk aka san suna da hannu wurin taimakawa a yi wannan barna?
Wato Faruku, inda aka yi rashin sa'a, mutanen da ake zargin suke ɗaure ma waɗannan azzalumai marasa gaskiya gindi a fara shugaban ƙasa ba su koruwa, ba a tsawata musu, ba a iya ɗauka wani mataki a kansu. Da yawansu suna da alaƙa mai ƙarfi da shugaban ƙasa, kuma akwai yarda da aminci ƙwarai da gaske. Kusan duk Najeriya bai yarda da kowa kamar su ba. Saboda haka mutum guda ne kawai bare cikin wanda ake zargi fa, shi ne kawai ba ɗan jihar shugaban ƙasa ko ɗan garin shugaban ƙasa ba, shi ne kawai ya fito daga arewa maso gabas, amma sauran nan ba su taɓuwa. To kuma matsawar ba a taɓa su ba, to za su taɓa darajar shugaba Buhari kuwa, domin za a yi ta yin abubuwa ba daidai ba, za a yi tafiya da gwamnati karkace, kuma ba wanda ke iya gyarawa, domin ya yarda da su, duk abin da suka faɗa haka ne. Su kuma sun riga sun yi mugun sabo da kuɗi Faruku, duk abin da ake yi sai matsawar suna da kaso ciki, ba su damu da abin da zai gudana a Najeriya ba.
Malam Nasu, da yake muna maganar rashin hukunci ko rashin bincike, wannan shi ya kawo ga maganar tsoffin hafsoshin tsaro wanda suka sauka da irin koke-koken da ake yi a ɓangaren tsaro a yanzu na cewar babu kuɗin nan kuma ana neman makamai, kuma in babu makaman nan yaƙin da shugaba Buhari yake neman a yi da irin umarnin da ya ba da cewa a kai hare-hare a murƙushe 'yan ta'addan da suka hana al'ummar Najeriya musamman ta arewa zaman lafiya, kana jin zai iya wani tasiri in ba binciko kuɗaɗen nan aka inda suka salwanta, domin 'yan Najeriya da ma gwamnoni su ji ƙarfin ba da haɗin kai a sake zakulo irin wannan kuɗaɗe a bai ɓangaren tsaro a kawo sababbin makamai na zamani da ake buƙata, waɗanda in babu su yaƙin nan ba lallai shi tasiri ba?
Wato idan shugaba Buhari yana so idan ya sauka daga mulki ya riƙa bacci da idanuwansu biyu a rufe, to wannan abin ya zama a ala. Ka dubi irin ɗimbin mutanen da aka kashe a arewa maso gabas, ka dubi mutanen da ake kashewa yanzu a arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, kai har da ƙasar Yarbawa ma. Duka fa rashin amfani da waɗannan kuɗaɗen a siyo abubuwan da ya kamata a siyo, sojoji da 'yan sanda da sauran ma'aikatan tsaro su yi amfani da su, shine ya jawo aka shiga cikin wannan halin da aka shiga. Kuma da ya zo fa abin da ya fara faɗa shine maganar tsaron nan, cewa ai cikin watanni ma za a gama da Boko Haram. To ba Boko Haram ba, yanzu ga wasu haram haram ɗin sun fito a arewa maso yamma, a arewa ta tsakiya, ana ƙwace, ana kama mutane a tafi da su sai an biya kuɗin fansa. Ga 'yan daji, wato 'yan bindigar daji ɗin nan su shiga su kama ƙauyuka, su banka musu wuta, su kama mata, su je su yi musu fyaɗe.
To duka irin wannan abun, wannan fa alhakin shugaba Buhari ya kamata ya san a kansa yake, kuma lalle wani abu domin a san su waye suka yi wannan laifin kuma a hukunta su kafin ya tafi. Kada ya bar wani in ya shigo ice shine zai wannan hukuncin, abin ba zai masa kyau ba. Ya kamata ya ji ya saurari abubuwan da mutane suke faɗa na cewa mutanen nan a zo a yi bincike, ina wannan biliyan 1 ta dala ta tafi, ina biliyan 30 na naira da ake basu kowane wata uku uku tun da suka hau itafi, me aka yi da shi? Hatta sojoji da suke wajen fafutukar wannan yaƙin, kowa na cewa ba a bashi ma abin da ya kamata, ko ruwan sha wasu ba a basu, kuma iyalansu na nan, in ma kashe su aka babu wani abu da ake musu illa kawai sun shiga cikin tagayyara.
Mami Usman, mun ga irin bayanan da suka fito kwanan nan da Janar Monguno fara magana bincike kuɗaɗen da shugaba Buhari ya ba da, wanda ake cewa makaman da ba a gansu a zahiri ba, kuma buƙatar makaman su ma sabbin hafsoshin da aka ba suna maganar buƙatar wannan makaman. Sai yake ta kawo fargaba a wurin 'yan Najeriya cewa to idan ana fitar da dubban miliyoyi a shekarun baya, a zo a yi yaƙin nan ba a yi nasara a kan shi ba. Abinda za shugaba Buhari ya ce a wata 6 zuwa shekara za a gan wannan yaƙi, kashi an shiga shekara ta 6 ana gwabzawa, kuma ba a ga wato ƙaƙƙaftawarsa ba, domin har ma haihuwa matsalar ta yi ta bazu zuwa waɗansu yankuna na arewacin Najeriya, musamman ta yamma. Shin ya za a yi in ba wannan bincike aka yi ba a ce akwai hujja an binciki hafsoshin tsaro na zamanin Jonathan, an ga abubuwan da aka ga sun sama da faɗi da shi, sannan waɗannan na Buhari a ce zai bari su ya sauka ne wata sabon gwamnati ta zo ta yi binciken, domin 'yan ƙasa da dama sun dage cewa lallai sai an wani binciken domin shi a taimake shi, su ma a taimake wanda ake zargin, a tabbatar cewa kuɗin nan ba sarauta su kai ba ko?
To Umar, ga al'ada dai idan muka duba mai ba wa shugaban ƙasa shawara a harkokin tsaro a kowace ƙasa ba zai cika fitowa yana magana ba. To amma kaga Baba Gana Monguno ya ƙara a wannan batu. Wato abun da zai nuna maka idan ka duba adabin maganarsa, wato da farko zaka tausaya masa, saboda kada ka manta cewa lokacin da aka yi zamanin waɗancan wasu hafsoshin tsaro na soja a wancan lokaci, mun sha tattauna a cikin zauren nan cewa dalilin da ya sa a lokacin aka kasa canza su, ana ganin kamar suna da iyayen gida ne a gindin murhu, waɗannan wasu mutane suna da matuƙar alaƙa mai ƙarfi wato a cikin gida kenan, wato kabal da muka yi ta magana a kai. Sannan kuma wannan abu da aka taho na cin hanci da rashawa nan da ake wato ainihin zargi na rashin ba da amfani da waɗannan kuɗaɗe da shugaba Muhammadu Buhari ya ta sa hannu akan cewa a yi amfani da su da daƙile tsaron nan, wanda kowa ya san ba laifinsa ba ne a wannan, tunda an nema ya bayar, ya zauna ya tattauna da su, sun gaya mar abin da suka gaya masa, wanda tarihi ya nuna cewa mera ce ba gaskiya ba ne abin da aka gaya masa. Dan abin da aka gaya masa ya sa hannu aka ba da kuɗi, da an yi amfani da waɗannan kuɗaɗe, to ina tabbatar maka da ko da a ce akwai ɗarɗaɗin a yanzu, to da abin bai kai haka ba. To yanzu maganar da ake yi shine Baba Gana Monguno ya nemi dala biliyan 1 ta cewa a sake lale. Wajibi ne gwamnatin Najeriya ta yunkura a ba da wannan a wannan shauɗi, domin me an canjin da 'yan Najeriya suka ta kira na cewa a canza wa'annan hafsoshin sojan nan, an canza su Umar, to a ɗauki kuɗin nan a bayar. Kuma inda a ce Baba Gana Monguno irinsu ne, to ba mamaki da shi ma shugaban Muhammadu Buhari ya yi tafiyar ruwa da shi. Saboda haka sai a saurari bayaninsa, tunda shi ne tushe na batun tsaro a ƙasar nan. Duk wasu rahotanni da suke fitowa da duk wani wato haɗin kai da za a samu na tsaro, kusan a ce shi ne gaba. Kuma ya sha koken cewa a wancan lokacin ba a ba shi haɗin kai ba. To tunda an fito an yi wannan magana, ya cancanci wannan lokaci a ba shi haɗin kai, a samu kuma haɗin kai wato daga gwamnoni da 'yan siyasa da duk wasu masu ruwa da tsaki, a samu a fita daga cikin wannan ƙangi. Amma in ba haka ba, kamar yadda kake cewa daga nan zuwa 2023 kafin zaɓe, Umar, ba a san yadda abin zai kasance ba.
Mun gani maganar bincike kamar ina ganin tana neman ta kawo raba kan wasu 'yan Najeriya. Yanzu ja'in da ake ko kace na can da galibi yake fitowa bayan maganar da Monguno ya yi da irin fahimtar da al'ummar ƙasa suka yi akan buƙatar makamai na zamani wurin a yi wannan yaƙin, ya sa wasu masu goyon bayan a yi bincike ana ja in ja da waɗanda ba su goyon bayan a yi bincike. Shin shi shugaba Buhari wani hanya kake gani ya kamata ya ɗauka, domin shi ne jagoran canji, kuma shi ne aka ce ya ba da kuɗaɗen da a tsarin Najeriya da aka sani ba a taɓa ba sojoji kuɗi da kayan aiki su yi yaƙi amma ba tare da an gansu a zahiri ba? Wani mataki ya kamata ya ɗauka?
To, wato Faruku, da farko dai muna iya cewa Wannan kira da shi Janar Monguno ya yi na ayi bincike, wato tamkar ya karanta ma wasu mutane ayoyin shaidan ne, kamar ya sa kafa ne ya taka ganwan kumurci. Domin idan ya kira a bincike, to duk fa wanda ke da hannu ga zarge-zargen badakalar da ake yi, kaga ba zai so wannan kiran ba. Sa'an nan 'yan Najeriya suna jin zargi, ana zargin cewa waɗanda ke da hannu cikin badakalar da ake zargin akwai cikin harkar tsaro manyan mutane ne waɗanda ba su taɓuwa a Najeriya. To idan Janar Monguno ya fito ya ce a yi bincike, kaga kamar ya taka gamman kumurci ne. Saboda haka dole a yi masa ca. Abinda da ya kamata a lura da shi shine shi kanshi shugaban ƙasa ya lura da wannan abun biyu. Na ɗaya, zarge-zarge sun yawa daga jama'iyyun adawa, wasu ƙungiyoyin ƙasashen waje, ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasa, da su kansu al'ummar ƙasa da masu sharhi suna ta zargin cewa an tabka abin da ba daidai ba a cikin harkar tsaro cikin Najeriya, musamman ɓangaren cin hanci. To tun da akwai waɗannan zarge-zarge, ai kiran a yi bincike kamar an taimaki shugaba Buhari ne ya fito ya tsarkake gwamnatinsa, ya sa a yi binciken mana. Abu na biyu, duk wanda ka ji ya ce a sa ma kasuwa wuta, to ba da shago ciki. Idan Janar Monguno ya ce a yi bincike, wannan ya nuna cewa da yana da hannu cikin abin da ake zargin an tabka na badakala, ai ba zai fito a ce a yi bincike ba, da shi ma zai ƙara adawa da binciken. Saboda haka tun da shi ne kan gaba cewa a yi bincike, me zai hana a yi bincike? Wai menene ma ɓarnar bincike? Can baya an yi bincike binciken nan kuma an gano badakala sosai, wasu kuɗaɗen ma an maida ma 'yan ƙasa abinsu. Ina laifin a yi bincike yanzu? Kowa a tsarkake shi, wanda ke da tsarki, wanda kuma bai da tsarki 'yan Najeriya su gani, su ga irin ƙazantar da ke tare da mutanen da ke cewa suna mulkin su.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Lokaci yayi da za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba taɓarɓarewar da matsalolin tsaro suka ƙara yi a arewa maso gabacin Najeriya da arewa maso yamma, inda 'yan bindiga daɗi suka kai hari a jerin gwanon motocin Mai Gwari, wato Dr. Jibrin, a lokacin da suke dawa daga wata ziyara ta aiki. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali, jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makula shirin tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV don iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Idon Mikiya nake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Nasiru, ka karanci sabbin hare-hare da 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai a jihar Yobe da kuma 'yan ta'addan arewa maso yamma da su kuma irin kwanton ɓaunar da suka yi wa wani ayari na sarkin Birnin Gwari, wato Dr. Jibrin Mai Gwari, inda jami'ansa suka sha da ƙyar. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da ake ganin kamar an fara samun nasarori akan ƙungiyar 'yan Boko Haram a can arewa maso gabacin Najeriya. Menene na baya-bayan nan da ya kawo wannan akasin da aka gani?
Wato shi ɗan ta'adda dama so yake koyaushe ya sarface ka. Inda aka mai da ƙarfi yanzu wajen ɓangaren Borno ne. To tun da ku a ɓangaren Borno suke ake kai musu wuta, wuta ta wuta, tilas su gudu daga nan. Kuma ba za su gudu su je su kwanta haka kawai ba, a'a. Idan sun gudu Sai sun ƙoƙarin yin wani abu da zai nuna har yanzu fa suna nan. To ina ganin irin abin da suka yi kenan da suka je Yobe, sai suka yi wani abin da ma da ba sa yi. Suka ƙona asibiti, suka ƙona makaranta, suka shiga suka riƙa ƙone-ƙone da kashe-kashe a wannan wurare na Yobe. To kaga sun san cewa duk ƙarfin da aka bayar a can ɓangaren Borno ne. To ɓangaren Yobe babu ƙarfi sosai, shi sa suka taho nan da wuta ta wuta a can suka yo nan. Shi sa ko da yaushe muke cewa idan za a yi abin nan fa sai an yi shi bai ɗaya. Ya kamata a ce an yi abin nan bai ɗaya tunda an san akwai burbushinsu a Yobe, akwai burbushinsu a Adamawa, to bai kamata a ɗaga ƙafa ba. Ana yin na Barnan nan ya kamata a sa ido akan Adamawa, a sa ido akan Yobe. Ta haka ne za a hana su sakat. Haka kuma a arewa maso yamma ɗin, wannan hari da suka kai wa shi ayarin mai martaba sarkin birnin Gwari, shi ma duka irin wannan abin ne. Kuma karkamance a cikin 'yan kwanakin nan da suka wuce sun addabi jihar Kaduna, sun je makarantu, to an fara ɗaga musu, an fara taka musu birki a makarantun, shine suka bullo da wata hanya kuma da za su riƙa nuna cewa har yau fa suna nan. Kuma su niyyar su da sun ɗauka watakila sarki na cikin motar, shikenan idan suka yi wannan ba ƙaramin ta'adi ba ne suka yi. Wannan shine yadda 'yan ta'adda suke yin abubuwa. Kuma sun kai wa sarakuna har-hare da yawa, kaman a hanyar Kaduna zuwa Zaria sun kai wa sarkin Kiyawa na Ƙaura, an yi a hanyar Zaria ma zuwa Kaduna inda suka kai wa sarkin Fika hari, nan ma har suka kakkashe mutane. Can baya ma sun yi ta hare-hare inda suka kai wa sarakuna daban-daban irin wannan abubuwan. Duk suna yi ne domin su nuna fa suna nan, kuma duk abin da ake musu a wani wuri za su iya zuwa ta wani guri su kuma su rama. Wannan shine abin da suke a wannan yaƙi na Sarika Noke.
Muhammad Ai Usman, don haka yawan jami'an tsaro shi na da muhimmanci a gurin yin aiki bai ɗaya a sassa daban-daban domin kada a riƙa barin wasu kafa ko giɓin da 'yan ta'addan nan za su sake ƙarfafa ta'adin da suke yi. Amma kuma wata hanya da ƙwararru masana sha'anin tsaro suke nazari a kai shine ko babu yawan sojoji, idan akwai yawan kayan yaƙi na zamani, kayan yaƙi na tattara bayanan sirri, wata hikima ce wadda aikin da soja 1000 za su yi, na'urori za su iya aikin nan a cikin ɗan ƙaramin lokaci kuma a samu biyan buƙata ba tare da samun wani kuskure ba. Shi me yasa har yanzu nan a yaƙin nan da ake yi babu na'urori da kimiyya da fasahar zamani da ake amfani da ita wurin gabatar da tattara bayanan sirrin da jami'an tsaro za su yi amfani da shi, da kuma irin jiragen nan masu ƙarfi manya waɗanda ke sarrafa kansu da kansu, waɗanda muke ganin ana amfani da su a ƙasashen waje wurin kai hari ba tare da mutum da mutum sun je gaba da gaba ana wannan yaƙin ba? Waɗannan na'urorin ke sarrafa kansu suna yin ta'adi bisa ga wani tsari ba ma tare da an yi samu kuskure ko an shiga waɗansu wuraren ba nan ake so a kai ba.
To Umar, idan ka duba irin kuɗaɗen da aka ware daga 2015 zuwa har karo yau, da kuma kukan da mai ba shugaban ƙasa shawara Baba Gana Monguno ya fito yayi, wato kusa idan kamar tambayar da kai ina waɗannan na'urori suka shiga da sauransu, to ansar dai a zahiri ita ce gara ta cinye su. Domin me? Domin hatta jami'an tsaron da ya kamata a ce su suke sarrafa wa'annan sun yi kukan halin da suke ciki. Sannan kuma ana buƙatar kayan aiki a daidai wannan lokaci, kuma ana buƙatar kuɗi. To dole ne a fitar da kuɗi, kuma shugaba Muhammadu Buhari ya fito ya tauna wato ainihin tsakuwa don aya ta ji tsoro. Domin kaga a satin nan a asibiti a Jordan misali, mutum 7 ne suka mutu sakamakon rashin oxygen. Da aka bari sarki ya fito daga fadarsa ya iso asibitin, a take aka kori ministan lafiya, a take aka kama shugaban asibitin aka samu shi ankwa da biyu mataimakansa da kuma duk waɗanda aka tsananta bincike. Kafin ka ce meye wannan, ƙasa ta fito tana lale maraba da abin da sarki ya yi. To kaga wannan haka ake mulki. To a Najeriya ma yanzu bayan an saki kuɗi, kuma ana fatan waɗannan hafsoshin soja da aka samu amintattu ne, da kuma wannan wato ainihin mai ba shugaban ƙasa shawara da ya fi so shi ma ya koka aka game da wannan, to a haɗa waɗannan a ganganta, a samu haɗin kan sarakuna da 'yan siyasa, wato a tunkari wannan al'amari. Amma idan ba haka ba, wato zai zama za a koma wato gidan jiya.
Mun gano wasu shawarar da ake ba da shine tun da magana kuɗin nan ana dai buƙatar su, Kuma babu shakka sai an nemo su an ba da ko da ta halin kakani. Shin kafa kwamiti kawai da in suke cewa na sawo makamai wanda gwamnati za ta kafa, amma a yi gwamnati da gwamnati kamar da tsarin da shugaba Buhari tun farko ya ce a yi, wanda tun sannan ba a taɓa yin shi ba irin yanzu kawo yanzu. Waɗannan makamai in aka samu su na zamani ne, ƙwararru ne, amintaccen makamai ne, kuma ba na jabu ba, domin gwamnati ba za ta sayar da 'yar uwarta kayan jabu ba. Kana ganin wannan zai yi a irin wannan kwamiti na sawo kayan nan kuma a tabbatar da cewa ba 'yan kwangila aka baiwa ba, a tabbatar da gwamnati da gwamnati ce aka yi amfani da kafofin tsarin ƙasa da ƙasa domin a kawo Najeriya irin waɗannan makaman kuma akan kari, domin an daɗe ana buƙatar su babu?
Tun can baya, Faruku, inda an yi tunanin kafa kwamiti na cefanen kayan makaman yaƙi, da wannan kace na ce ma da ake yi na a yi bincike ko kar a yi bincike da bata taso ba. Domin babu yadda za a yi a kafa kwamiti a ce duk 'yan kwamitin nan kowa mara gaskiya ne. Dole sai an samu ko ɗaya ko biyu daga cikin mambobin kwamiti masu gaskiya, kuma da an samu masu gaskiya biyu, to sauran ko suna son su yi rashin gaskiya, tsoro zai hana su su yi. To ba a yi haka nan ba. Da an yi haka nan, da duk wannan magana da tuhuma da zargi da ake yi da duk bata taso ba. To sai ba a yi ba. Yanzu idan dai wannan gwamnatin tana iya koyan wani darasi ga abubuwan da ke faruwa baya da wanda suka faru baya da wanda ke faruwa yanzu, to ya kamata a gaggauta kafa kwamiti wanda shi ke kula da cefano kayayyakin wato yaƙi. Sa'an nan wani mataki da gwamnati ta kasa ɗauka wanda yake da muhimmanci ga kowane irin aiki na shugabanci, Faruku, duk wanda aka baiwa shugabancin al'amari an ba shi ne da zimmar zai iya yin abun nan. To duk wanda aka ba da tunanin yana da ƙwarewar yin abu, to kamata ya yi idan ya kasa yinsa, to ko dai a cire shi ko kuma a binciki ƙila akwai wata munaƙisa da ke tare da shi wadda ta sa ya kasa. Amma yau sai ka ga cewa sha'anin tsaron nan ana danƙa ma mutane amana ganin cewa sun ƙware, tunda kowane ma'aikacin tsaro ai yana da wata shaida ko ta horo ko ta takarda ko ta wani abu mai nuna ya ƙware. Idan an baka wato haƙƙin gudanar da wani aiki, in ka san baka iyawa, tun nan ya kamata ka nuna cewa ba za ka yi ba. Amma yanzu har da kamun kafa mutane ke yi a ba su amana ta yin abin da ya shafi rayukan al'umma, kuma su je su kasa, ba waɗanda suka ba su ba su hukunta su ba, ba su cire su ba, kuma al'umma na ji na gani ana kasawa. Duk shi ya kawo mu irin dambarwar da muke bisa kanta yau. Tun shekarun nan da aka yi ta kira a cire wannan, a cire wannan, aka ki cirewa saboda an baka abin nan ka kasa kuma ba a cire ka ba. Kaga wannan ya nuna cewa akwai wani abu tare da kai ko tare da wanda ya saka. To ya kamata gwamnatin Buhari ta canza salo. Duk wanda aka baiwa da ko DPO ne ko ɗan sanda ne ko ɗan SS ne ko ɗan wane ne dai aka ce kai ne ke da haƙƙin yin kaza, in ya san ba zai iya ba ya ce ba zai iya ba. Amma idan aka bashi har ya karɓa, to a yi mai na sarkin Jordan. Idan aka samu matsala a sa mai ankwa ko kuma shi dawo da kuɗaɗen mutane in kuɗaɗe ne. Amma bai yiwa a ƙyale kawai mutane suna yin wanda suka so ana kasawa kuma babu hukunci.
Malam Nasiru, mu leƙa maganar Safeto Janar ta 'yan sandan Najeriya Muhammad Adamu, wanda wani lauya Maxwell Afara tun farko ya sa ƙara a kotu, shina ƙalubalantar cancantar ƙara masa wa'adi na watanni 3 da shugaba Buhari ya yi bayan da ta fito fili cewa yana ganin ritaya ya kamata Muhammad Adamu shi. To na ga wasu bayanai da ke fitowa inda lauyoyin shugaba Muhammadu Buhari da ministan shari'a Abubakar Malami suke bayyana cewa Adamu na da iko bisa ga doka da aka sanya hannu ya riƙe mukamin Safeto Janar har shekara ta 2023 ko 2024. Amma ya maɗiɗin da aka yi ta yi dangane da wannan maganganu suna ɗaurewa mutane kai, domin a sai ka rasa menene magana da za ka riƙa. Shin lokacin ritayan ne akwai dokokin Najeriya da suka ce a yi ritaya, yanzu an canza waɗannan dokokin ne? A ita wannan sabuwar doka ta ce ko lokacin ritaya ka yayi a barka sai ka ƙara waɗannan wa'adin. To kuma a yanzu shin za a ƙara wa'adin ne ko wata ukun dai ne ake ta yama ɗiɗi da ƙoƙari a ƙalubalanta a gaban kuliya?
To, ita wannan doka da ta kafa wannan abu na 'yan sanda, sabuwar doka, Wannan Speto Janar na 'yan sanda da yake kai shine ya wuce gaba ya uwa makarbiya kan cewa a tabbatar da an shigar da wannan doka kafin ma lokacin da wa'adinsa zai ƙare a matsayin Speto Janar na 'yan sanda. To, me ya faru? Abin da ya faru shine a cikin wannan doka ba ta faɗi yaushe ya kamata mutum ya fara ba, ko a'a za a iya datsar mutum da yake kai ya ci gaba. To duk wannan abun ba a yi ba. Saboda haka wannan magana tun da tana kotu, kotu ce kawai za ta iya warware ta. Shugaba Buhari da ministan shari'a Abubakar Malami ba su da ikon da za su iya cewa a'a ai za ka ci gaba. Kotu tunda an shige ta ita ya kamata ta warware wannan. To amma sai mu duba har yau fa maganan mutanen nan muke, 'yan kamasho da 'yan baranda da suke fada shugaban ƙasa suka baibaye shi, waɗanda su ne watakila ma suka yi wannan walawalar na ƙara masa wata 3 domin a shiga cikin wannan kace na ce ɗin. Daga ƙarshe sai a zo kawai sai ya wuce ba tare da an samu wata matsala ba. Amma tun farko ma ƙara wata 3 nan bai dace ba. Abin da ya sa bai dace ba, na ɗaya dai ya cika shekara 60 da haihuwa, kuma ya yi shekara 35 yana aikin nan, kuma wannan ita ce dokar. Kuma ya kamata shugaba Buhari ya ga irin cece kucen da ya biyo bayan kasa canja ko rashin canja tsofaffin hafsoshin tsaron nan. Shi wai dan me ko yaushe sai dai ya jawo kace na ce, sai dai a ta cece kuce a gwamnatinsa. Bai kamata a bar irin waɗannan abubuwa na faruwa ba. Kuma ba shi kaɗai ne zai iya wannan aikin ba a cikin 'yan sandan Najeriya.
Muhammad Ai Usman, idan an ƙara waɗansu hafsoshin tsaro wa'adi irin da aka yi wa su Buratai da su Sadiq da sauransu a baya, me yasa shi Safiyar Janar Muhammad Adamu shi ma ba zai ci wannan more ba a ƙara masa wa'adi? Ko da yake an ƙara wannan watanni ukun da ake cewa, na ji ministan kula da sha'anin 'yan sanda Maigari Dingyadi da hina cewa an ƙara lokacin ne domin a samu sukunin zaƙalo ko zaɓo wani wanda za a ɗora ya gaji shi Muhammad Adamu idan tun da wa'adinsa ya riga ya cika.
To Umaru, gaskiyar magana abin da wato a taƙaice kamar abin da Malam Nasiru ya faɗa kuma ya gama wani sharhi shine wato in ka duba gaba ɗaya abin da ake buƙata a nan shine abu doka. Wato babban hatsarin wannan abin da ake ta yi a yanzu Umaru, wato sakamakonsa ba yanzu ake dubawa ba. Kaga na ɗaya Najeriya ƙasa ce take bin mulkin tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Sannan wannan wato ainihin hukuma ta 'yan sanda tana da matuƙar tasiri wajen daidaita al'amura a tsarin mulki irin na dimokuraɗiyya. To ba yanzu ake ji ba, gaba ake ji. Akwai zaɓuɓɓuka suna tafe, ba kuma zaɓe ɗaya biyu uku ba, daga nan har zuwa shekaru ɗaruruka in Allah ya bar duniya kuma ya bar tsarin na dimokuraɗiyya yana tafiya. To idan aka ci gaba da irin haka, wasu gwamnatocin za su zo baya za su yi amfani da irin abin da ya faru a yau, ko da a ce wannan ɗin ba da son zuciya aka yi shi ba, a ƙarshe ya haddasa wani rikicin da ɗumbin rayuka za su salwanta, musamman a lokutan zaɓe. Misali a ce lokacin mutum ya ƙare ga zaɓe ya kusa, a ce a bashi ko a ƙara mashi. In an je lauyoyi su je kotu suna cewa a lokacin Adamu, lokacin zamanin gwamnatin Buhari an yi haka da sauransu, na haka an bari ta wuce. Sannan kuma a ƙasa ga wuta tana ruruwa. To abin da ake jin tsoro kenan da irin wannan. To tarihi yana da matuƙar zai zama yana da matuƙar tasiri dangane da abubuwan da suke faruwa a yau Umar.
Mamun gaji, wato wannan soki burutsun da ake akan wannan sabon ƙudurin doka ba a hito fili ba kamar da malamai suka ce cewa za a fara ɗora ta akan Muhammad Adamu da ke kan kujera a yanzu, bayan da shi ne ke kan kujerar da aka yi wannan dokar sabuwa wadda ta ce za a riƙa ba da dokar 'yan sanda wa'adi wa'adi za a riƙa baiwa shugabannin hukumar 'yan sanda. Da ba a saba haka ba, domin sai lokacin ritayar mutum ya yi yake sauka, ko lokacin da shekara 35 daga aiki. Shin za a iya fara aiki da ita ne a yanzu a kan shi Muhammad Adamu wanda shugaba Buhari ya ce wata 3 kawai aka kara masa, ko kuwa menene ake nufi da wannan kwan gaba kwan baya dangane da manufofin da sabuwar doka take ƙoƙari ta aiwatar?
Wato ai Faruku, ne a gani na ba wani ma rigima cikin wannan lalurar. Abin da ya sa babu rigima ciki shine shugaba Buhari dai bai ce ya ƙara ma Muhammad Adamu har zuwa 2023 ba. Abin da ya ce shine ya ƙara mashi wata 3. To ina ganin ko da za a yi wani cece kuce sai a jira sai in wata 3 sun ƙare, sai aka ji cewa Muhammad Adamu bai sauka ba, Ko kuma shugaba Buhari ya ce a'a, kama ci gaba kamar yadda aka yi na Magu, don kasan an zargi wannan gwamnatin da rashin bin ka'ida da kuma take wato doka. Lokacin da aka baiwa Magu, majalisa bata yadda ba, kowa bai yadda ba, ka'ida bata yadda ba, amma kuma aka ce dai ya ci gaba sai da ya shekara 5. To ba mu sani ba ko haka ne, kila ganin abin da ya faru a zamanin Magu ko shi ne ya ba da wannan damar cewa za ana tunanin cewa za a shi ma wannan za a ƙara mishi shekara 5 har a kai 2023. To shi ne ba mu sani ba, amma idan ba ana ɗaukar saiti daga abin da ya faru ga Magu ba ne, to ina ganin ai 'yan Najeriya ba sai an yawo da hankalinsu ba, ba wani rudani ciki cewa aka yi an ba shi wata 3, wata 3 sun ƙare, muna sa ran ya sauka. Don me? Saboda na ɗaya, adadin saukar shi yayi, lokacin ritaya shi yayi. Ko da akwai wata sabuwar doka, ni ina ganin duk da dai ba lauya nake ba, amma dokar nan za ta fi shahuwar wanda lokacin ritayan shi bai ba, don ba shi yiwa a yi maka wa'adi har ka wuce lokacin ritaya. Idan wa'adinka ko kuma wannan sabuwar dokar ai doka ce ta aikin ɗan sanda, idan ta ci karo da babbar doka ta constitution ta ƙasa, to ina ganin ita wannan tun wargajewa za ta yi. Saboda haka wannan dokar da suke magana kamar ta soma cin karo da babbar doka ta ƙasa wadda ta ba da adadin shekara 35 ga ma'aikacin gwamnati, ma'aikacin ɗan sanda, ko kuma shekara 60 na haihuwa. In ka kai su an san wa'adi ya ƙare. Shugaban ƙasa yana iya maka ƙari, amma ba ƙari na cikakken wa'adi har na shekara 4 ba ko shekara wani abu.
Malam Nasiru.
Eh, wato gyaran kaɗan a nan shine shi lauyan Sufeto Janar na 'yan sanda akwai abu ɗaya da ya dogara da shi.
Wato Mr. Alex Ezinyo.
Mr. Alex Ezinwe. Abin da ya dogara da shi shine dokar da shi wannan Sufeto Janar na 'yan sanda ya tsaya ya tabbatar an yi ta ta 2020, ta ce duk wanda yake aikin ɗan sanda. To watakila shi yasa aka ƙara wannan wata 3, domin still yana cikin aikin ɗan sanda kenan. Kaga in an ce an ɗauko shi an masa, in an je kotu za a ce ai yana cikin aikin ɗan sanda saboda shugaban ƙasa ya ƙara masa wata 3. To wannan dai duk kotu ce za ta warware, sai mu tsaya mu ga yadda abin zai kasance in an fito daga kotu.
To ina ganin da wannan jawabi na Malam Nasiru Zaharaddin muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya na wannan ranar. A madadin shi Malam Nasiru Zaharaddin da Muhammad Ishaq Usman da Shu'aibu Mungadi, ni Umar Faruk Musa ke cewa mu huta lafiya. Kamar da aka saba, shirin yana zo muku a YouTube. In aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shiri da irinsa na baya da muka gabatar. A tsari na yanar gizo a Farin Wata kuma, idan aka rubuta www.farinwatatv.ng, muna nan kamar da aka saba. Huta lafiya.